Suka haɗa gwiwa suka aiko. Wato mahaifiyarsu ta ɗan manyanta, tana da shekaru. Da ɗan autanta ma yana da shekara 20 da wani abu. Kuma suna tare da mahaifinsu. To kasancewar tana da 'ya'ya mata da kuma maza, kuma suna gidan aure, wasu duk sun haihu. To kawai sai kuma ɗan daɗe ba a haihu ba, tunda ɗan autan ma ya haura shekara 20.
Ka san baiwar Allah.
Sai ta samu ciki.
Ah, marhaba.
Ta samu ciki. Da shi ne 'ya'yan mata wai don me suna haihuwa ita ma ta haihu? Shi suka haɗa kai da maza, aka je aka haɗa baki, aka je aka zubar da ciki.
Inna lillahi wa
To shi bayan an zubar da cikin kuma suka shiga nadama, suka rasa yadda za su.
Sun kashe rai.
Allah.
Kuma ran ƙaninsu.
Allah.
Ba kyau haka, bai kamata ba, bai dace ba, sai dai su nemi gafarar Allah. Ita kuma mama, ka san mata da taushin, ba haka ba, ai bai kamata ta yadda ba, don yanzu yardar da ta yi don ta daɗaɗa musu ne, ƙarshen ta tana son ma bebin. Ka san mace ta daɗe ba ta haihu ba, tana sha'awar bebi, in ba kawai tsoron wahalar haihuwan ba. Amma dai kamata i su koma ga Allah, su roƙi Allah gafara, kuma kar su bari baba ya ji, don sai a samu rigima. Idan ta samu ciki, ‘ya'yanta na haihuwa, ta haihu, menene? Ai wannan ma wani sabon abin nan ne, design ne wannan. Ai yana da kyau, connection ne na Allah. Kin haihu, kina haihuwa, yarki da su yi wannan wautar kashe kuɗin a cire mata ciki ko a zubar, ba sai su tanaji ba, su ta tara kuɗi, su ta tarawa, su samu kuɗi masu ɗan yawa. Idan lokacin haihuwan ya zo, su ɗauke ta su tafi Egypt kawai, su je can ta haihu ta huta, ta dawo da bebinta, ta gama komai. Ballantana kuma abin da ba abin kunya ba, baiwar Allah, Allah ya ba wa baba ku tsohuwa, shekara ta kila ba za ta fice 60 ko 50 ba ko?
Ya ta 60 da wani abu.
60 za ta haihu, ba komai. Ga Allah da matar Annabi Ibrahim mai shekara 99. Ai baiwa ce ta Allah. Mata albarka ne, su mata su matattara albarka ne, kuma mata su ne matattaran matsala. Mata matattara arziki ne, kuma su mata a cikinsu ne ake samun matattarar da dash-dash. To saboda haka za ka samu mace mai albarka da haihuwa. Haihuwa albarka ce. Ta haihu, ta haihu, ta haihu, haka ɗauka ma ya za a ce kamar wance ta haihu, kuma an kaddara adadin da za ta ɗauka na ciki sai ta ɗauka, adadin da za ta haifa sai ta haifa. Wannan ma duk dai shi ma zubar da cikin da aka yin da damuwar da suka yin duk muƙaddari ne. Amma kasu kuma irin haka. Kuma za mu yi Salatul Fati da niyyar Allah ya kuma ba ta wani cikin. Domin Allah ya bata kuma ya bata yan biyu in ya so an shi in ya so kaga sai su tubar wa Allah da rungumar wannan ko tunda sun zub da wancan, to Allah ya bata wani kuma ya bata yan biyu su runguma har a haihu su farin ciki. Kaga sun yi kafarar wannan da wancan. Allah mutane su daina haka. Su musamman 'ya'ya mata su suka fi ɗaukan zafi, a ce wai tana haihuwa, baba tana haihuwa, ta menene abu na baiwar Allah kuma akan sunnan manzon Allah. Yanzu wata tana nan tana karuwanci, tana haihuwa a karuwanci, yatta ma na karuwanci, tana haihuwa a karuwanci. Ita kuma wannan ya za a yi? Kowa ba da kaddararsa ba. Ke kaddara babanki, babanta, babanki an samu ɗa, ba sai a gode Allah ba? Ba kyau irin wannan. Allah ka kiyaye.